Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishaɗi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuno ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Ta baba yau ake akan aure, mutum bai za ya take gaskiya ba. Allah ɗaya gari ya sha bambam, me yasa ake ta baba? Ta baba, ta baba, ta baba, ta baba, ta baba, ta baba, ta baba.
Wai dela yake so in yi da raina ne, ya kuke so in muku ne ne?
O tambaya na ma kake? Ai kai kafi kowa sanin yadda za ka yi. Kafi kowa sanin daidai. Na ce ko gidan kara ne ka samu ka je ka yi. In ka yi mu tare a ciki, don me za ka yi ta bibiyan ƙofar gidanmu?
To baba, ko na karan ne ka samu ka gina mana ma.
Shi fa gidan karan nan da ke gani ba fa abu ne mai sauƙi fa. Shi fa gini fa a garin nan ka samu filin ma, sannan ka samu karan da zaka gina ma ba ƙaramin aiki ba ne. Karan nan To karan nawa ne?
Ya hakan mana.
Ke kin san kuɗin karan ne? Dami ɗaya 600 ne.
Eh, saboda mutuwar zuciya ba, tunda ka kashe zuciyanka ai dole ka zo kana karanta min wannan zancen. To sai ka daina bibiyar ƙofar gidanmu, duk sanda ka sami yanda zaka ajiye mu, sai ka zo ka kwashe mu mu tafi. Ka daina mana sintiri.
Shikenan.
Kawai kai zaman ka.
Allah ya hore.
Ba komai. Bari in fara da bismillah. Duk abin da ka kira Allah, in Allah ya da zaka yi nasara.
Da ka kashe zuciyanka ba, to ai shikenan.
To Allah ya hore baba.
Na mutuwar zuciya.
Wallahi ba dai mutum ba sai dai Allah, na fi ƙarfin ku wallahi. Wallahi na fi ƙarfin ku.
Baba yau ake akan aure, mutum bai za ya take gaskiya ba.
Baba, ina yini baba?
Na wuni.
An yi lafiya.
Lafiya kalau. Ana, ya na ganki anan?
Ai mun dawo nan ne.
Kun dawo nan?
Wallahi mun dawo.
Kamar ya?
To can gidan da muke ne aka koro mu shine muka dawo nan.
To ai ni abin da ya ban mamaki da kika ce kun dawo nan. Kina nufin kice Dela tana gida kenan har yanzu?
Wallahi tana gida, ta ma samu baba take gaya mai ya samu ko dan fili ya siya ya gina ko dan ɗaki ɗaya ne ma na kara.
Allah ka taimake mu. Wannan al'amari Ubangiji Allah ka zama jagoran mu akai. Kuma zan je in samu baban naki. Na iya bakin gwargwado na in ƙoƙari na cewa in ga ai wannan buƙatar ta biya.
An sami gidan ko ɗaki ɗaya ne. Ai da naka ai yafi. Gara a ce da naka da namu. Amma yau an tashe ka daga can, gobe an tashe daga can, ai kaga a ce iyalinka yau a kore ku daga nan ka ta koma gidansu, ai kaga ba wani abu ne tunda matan nan ba kuma wani abu ne matsala ta haɗa su ba, gidan ne dai. Zan je in same shi. Shikenan, ki gaida baba taki.
To ba komai.
Shikenan, sai an jima.
Yanzu idan son so ne, yanzu ya kaga za a yi?
Ranka ya daɗe, ni fa duk fa inda za a yi fa haka ya kamata a yi. A duba kawai abin da ya kamata a taimaka mun, ranka ya daɗe. Ka ji dai halin da nake ciki.
To Malam Ado, ni yanzu gonakina a daji suke. In kuma ka ga cewar za ka koma dajin ka gina matsugunin, sai in baka.
Jeji dai ni namiji ne, zan iya zama in dantani ne, amma iyalin su ne abin ji. In ka je ka ɗauke su ba za su iya zama ba, in ka ce ma su koma ba za su koma ba. Sun saba da cikin gari.
Gaskiya ne.
Abin da za a yi, ranka ya daɗe, idan da yadda za a yi a duba mun wani ko wani fili ne a bani in riƙa ɗan biya har Allah ya sa in mallake shi ya zama mallaki na.
To yanzu abin da nake so da kai Malam Ado, ka je ka bincika a cikin gari. In Allah ya sa an dace sai ka yi magana.
To zan je in samu dillalancin na gindin bishiya, in Allah ya da dai na same su.
Eh.
Duk abin da ake ciki zaka ji.
To alhamdulillah.
Na gode da wannan ƙoƙari da ake mun.
Allah ya sa, Allah ya taimaka.
Na fa gode fa.
Allah ya taimaka.
To a huta lafiya, a huta lafiya, ranka ya saji.
Allah kiyaye. A gaida iyalin. A gaida iyalin.
Eh, saji. Ranka ya daɗe, saji.
Ba komai. Ba komai.
Huta lafiya.
In dai Allah ya sa ya dace ya samu din ya zo yi bayani, ai sai abu sai a yi.
Malam Ado.
Malam, kai dai bari, akwai fa matsala fa.
A'a, da Allah ɗaya. Anya dai ba wata mazarna ce a wajejen nan.
A'a.
Ni ko dai wata samuwa kai a unguwar na ga.
Yo, inda samun kaga ni fa da ka ganni nan ban tsinta ba kuma ban ajiye ba da ka ganni da a nan din. Matsala ce take tafa da ni. Dela tana gida ta ce ba za ta sake zama a gida ba sai an samu gurin zama.
A'a, ai wannan mai sauƙi ne. Ba sai ka je gurin mai gari ba.
Wane mai gari? Ɗazu na je gurin mai garin ai.
To ya kuka da shi?
Ce ida ne gidajensa shi a daji suke, ni ka san ai ba za su zauna a daji ba. Ba yadda za a yi su zauna a daji.
Kai! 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 Malam Adamu, wallahi jarraba ka yi.
Ce ni jaraba.
Kai! To wallahi yanzu haka yana da fegin a kusa da garin. Kuma yanzu ka ko ka je wallahi ba yadda zai ba tunda ta zace ga ma akai.
To a ba zance ne na Bahaushe ba, gani aka yi dai ba ɗan garin nan ba ne.
Kai kamar ba Bahaushe ba. A wallahi duk ba haka ba ne wallahi.
Allah nuna mun wariya ake.
Habba.
Kuma je kat gurin kitikat kuma.
Yo an Ado jijin rogo ya ce ma an je wallahi shi ya so ka fita daga kasarsa. Wallahi jarraba kai kurin.
To in dan daji ne ko kai baka da gona ba sai in je a gina gidan agunka ba.
Kai! Abba Malam Ado ya san ai baka so ka bar nan garin, shi ma kuma ba zai so ka bar nan garin ba.
Haba do Allah, haba do Allah. Ita kuma ga ta ga rigima.
A
Nayi na yi ta ce a haba ko shago ne dan samu dan shago ma in karɓa haya ta ki yadda.
tab. Eh, dole hankalin kai ta. Ai tana gida da
Tana gida.
ai kuma kai baka san tsiyar ba ma. Wai ta ce ba za ta dawo ma wai ita he kawai an samu gida.
Eh. Sai an samu gida.
To wai me zaman da zaman haya ne ko akwai wata matsala ne?
Wo ai sani.
Kai dalla mu je wajen ta wallahi.
Ka ƙyale ta da Allah.
Da Allah alquran mu je.
Allah.
Ta ba ma yau ake akan aure. Mutum bai
A Rukayya, sunana Labaran.
Na'am. To.
Kamar yadda kika sani nan unguwarmu ce ko in ce garina ne. Amma ba a nan nake zaune ba. Ina harkokina a Legas.
To sai aka yi yaya.
Na zo mu yi magana da ke ta fuskantar juna ba zuwa ne in ɓata miki lokaci ba. Ina son ki, zan aure ki, amma ba za ki zauna a nan garin.
Aure?
Eh, zan aure ki ma kuma ba? Idan kin amince na aure ki ba za ki zauna a nan garin ba, Legas za mu tafi da ki.
Legas.
Eh, ya kika gani?
To gaskiya sai na je na yi shawara da babata.
In ta zuba, in ta zuba, in ta zuba amma duk sai an yi shawara.
Mm.
Haba dan Allah.
Wallahi sai na yi shawara da babata.
Ki je ki shawara wannan ma hanzari ne. Bari in baki dan wani abu kya ci talata.
Gaskiya.
Ga su dai duka.
To duka ni kaɗai?
Eh. Na gode.
To na gode.
Yawwa.
Ka gaida gida.
Ta ba ma yau ake akan aure.
Mhm.
Mutum bai za ya
An bala barka da yamma.
Barka dai malabaran.
An lafiya. Na'am.
take gaskiya.
Lafiya kalau.
Madalla.
An wani lafiya.
Lafiya lau wallahi.
Yau kai ka zo ne?
Wallahi shekaran jiya na zo.
To dama ina cewa labaran duk da Allah ya dawo da zan baka wata shawara.
To. To madalla.
Do Allah dan annabi labaran ka daure ka yi aure. Ko ka batta a nan karkararmu ko kuma ka tafi da ita can Lagos ɗin inda kake zaune. Ka ga labaran? Wallahi aure shine mutuncin ɗa namiji ko a ina yake.
Gaskiya.
Wannan shawara ce nake cewa zan baka.
To, gaskiya na ji daɗin wannan magana kuma ka yi wannan ka bani wannan shawara akan gaba.
Na'am.
Domin ɗazu-ɗazun nan na je gurin Rukayya.
To.
An ce 'yar gidan Deli ce. Mun yi magana da ita ta arziki, ta ce za su yi shawara. Na ce to su yi shawarar, abin da suka yanke sai su gaya mun. To in sun gaya mun ni kuma zan gaya maka ga halin da ake.
Labaran?
Na'am.
Rukayya fa kace?
Ita fa.
'Yar gidan Delu.
Ita.
To sha kuruminka. Domin kaga mahaifin yarinyar nan Rukayyar haka muke da shi tun muna ƙanana.
Alhamdulillah.
Muke tare da Malam Ado.
Alhamdulillah.
Ba a jin kanmu, ba wani sa'in sa tsakaninmu da shi. Kai in ka ga na roƙi wani abu a gurin Malam Ado ka ga bai mun ba, to na kaddarta daga Allah ne kurin, amma ba zuciyarsa ce ba ta san abun ba, daga Allah ne kurin. Saboda haka yanzu ma gurin mahaifin nata zan ci wannan tafiyar da ka ga na yi, kuma in Allah yadda ka riƙe wannan, ko mafarki kai ka nemi amininka masoyinka ka gaya masa, domin in ka gaya makiyinka to sai ya ma mummunar fassara kuma ta kasance. Na ji daɗin wannan shawara, wannan farar taurari ne na gani, babu wani abu, babu wani saƙi ne da shi. In Allah yadda ka sha kurumin ka labara.
To shikenan.
In Allah yadda aure kamar an yi, in Allah yadda na ji daɗi. Shi yasa ake cewa idan za ka yi shawara ka yi da masoyinka, ko mafarki kai labaran, kar ka kuskura ka gaya makiyinka, shege sai ma mummuna fassara.
Wallahi tallahi.
Je ka.
Nagode.
Bari in karasa gurin uban.
Ga lafiya.
Yawwa.
Nagode.
Wai na ka zauna ni tuntun ina jiran ka, ban ganka ba.
Aikin nan ne ba ƙarasa ba, na tsaya na ƙarasa shi.
To yanzu ka ƙarasa. To abin da nake so da kai yanzu, ka je ka ɗauko kura ka kwashi itacen nan ka kai ma Tukur. Kar ka sauke sai ya baka kuɗi. In ka ga zai maka wani kwana-kwana, kawai ka dawo da itacen nan, ko ka juye shi a ƙasa, to ka kwashe ka mayar min cikin kura ka kawo min kayana.
To amma me yasa da kuka yi cinikin da shi bai ki karɓi kuɗin ba?
To ni dai na gaya maka.
Ni in ne magana ya ce ke ba haka kike musu ba.
To yanzu na yi. Kawai ni ka karɓo min kuɗi na. In bai ba kuɗi ka so ma zuwa min gida babu kuɗi babu ice. Ka je maza maza ka kai. Shige mu je.
Rukayya.
Na'am.
Dama na faɗa miki ba ɓata lokaci na zo yi ba.
Haka ne.
Saboda ke fa na ɗan jira da wadan haka ba. Tuni.
Kana Legas.
Ina Legas.
Ƙasan gada.
Alƙawari ne can muke neman mu. Yanzu a ina aka kwana?
To ni dai gaskiya na yi tawa. Saura mahaifiyata za ta yi tata da mahaifina.
Shawara ta zama biyu kenan.
Eh.
An gama taki.
An gama tawa.
Sannan kuma saura ta iyayenmu. To dan figo min wani abu a takin. Na ji yanda zuciya yake ta damƙe ni haka. In ji.
Ai kawai ka bari aka haɗa gaba ɗaya na gaya ma.
Dan Allah dan annabi ki dan ya fito wani abu. Ki gaya min a abin da kika yanke, saboda in naje na kwanta ita ya ni bacci ringa ji. Abin yana fitan min ni kuma ina washe ido ina kallon silin.
Tab. Baka tunanin in na gaya maka in aka zo aka samu matsala daga baya fa?
A wai ke hatina ma ke za a samu matsala?
Na sani.
Ni wallahi ban ga matsala a harkan nan ba. Dan fa ba za a gane ba ma ne, da a can ne da tuni ai kina guri na sai dai a daura auren daga baya.
Sai ka ce yar bebi?
To na ji na haƙura.
Ta.
A gaya min an haɗa ɗin.
To ka gaida gida.
Bari in koma.
To shikenan.
Yawwa.
Na gode.
Ta nan malam saboda akwai Ramos a can haka.
Ta nan hanya? To ka gaida gida.
To na gode.
A gaida na bakin hanya.
To ni ma na Ado? Wai ko wani abin ne yake damun ka ne? Na je can an ce baka nan, na je can an ce baka nan.
Yi mutumin da yake neman gurin zama ina ya ga ta zama? A ban ga ta zama ba.
To dama neman da nake ma, neman ka nake Malam Adamu umma albishir.
Abin alheri ne ke na isa mu.
Haba Adamu, ka san dai tsakanin da kai kaji na ce zan ma albishir, ai na alheri ne.
Eh gaskiya ne.
Yaron nan labaran dan gida ma Sani. Shine yake son Rukayya. Ya je gurinta.
Sun shirya tana son sa yana son ta sun gama cuf, amma fa kuma sai ta yi tunani irin naka.
Kai.
Ah, ito ai tunani na manya idan kana da babba. Ta ce sai ta je gurin mahaifiyarta ta ba ta shawara. Duk abin da suka yi kuma in ya dawo sai ta yi ma bayani. Ta ji ta fuskanci amincewarta.
Haka. Wannan kamar na ji ne.
Sai na ce to in Allah ya da wannan magana tunda Allah ya sa ya gaya mu, to ba abin da zan nema a gurin ka ne ban samu ba.
Eh.
Wannan masoyi na talaba.
Eh, ai kamar to ai kamar na ji ne. Ai ta ka san ba za ta tunkare ni ba, dama sai tunkari mahaifiyarsa.
Yawwa, yawwa, kuma kaga maneman gidan nan naka da kake yi to faɗuwa ta daidai.
To.
A Adamu, yaron nan labaran kaga mahaifinsa da ya gidajen nan guda biyu da ba kowa a ciki. Kaga ba za mu nemi arziki a gurinsa ko ce ba zai ba mu.
A to ai magana ta ƙare.
Hawa Adamu.
Af. Wani ka gani.
Malam Ado kenan. Kullum abin da za a gaya mar kai ka zauna a ciki.
Ai kai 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 haba.
A'a. Kai dai ka jinjini uwar. Tunda na san dama dai kai kake zaune da ita, kuma dai duk abin da ka gaya mata shi take amfani da shi. To ka gaya mata magana nan a gama ta tun wuri, kai ka zauna a gidansu ɗaya. Ni kuma bari in tashi in je in samu labaran ɗin in gaya mata to mun gama da uba.
Ta baba, ta baba, ta baba, ta baba, ta baba.
Asabe?
A'a. Malam Ado.
Asabe?
Na'am.
Sannu?
Yawwa sannu ka je. Saduwa ta wuya.
Wallahi tallahi ai wato abubuwan ne in ga muke sai dai addu'a. Duk inda ke ganin na wulga na wulga to ba na abu ba ne nake fafutuka illa gurin dan matsugunin da zan zauna.
Ba shi ne nake gaya maka. Duk yanda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka bubbuga, ka samu yanda za ka yi ka samu muhalli ko da taki ɗaya ne. Ka ganni nan? Ina da babban shirin mallakan muhalli na wani ƙashin kaina.
Ha to Allah ya jagora.
Amin amin.
Eh Allah ya sanya alheri.
Amin amin.
Ai ni ma din Allah da ba wai zama zan ba.
Ai ba a zama haka.
A zan buga zan buga.
Duk yanda za a yi, malam, duk cuku-cukun da za a yi, ka yi ka mallaki naka na kanka, ya fiye maka wannan wahalar neman matsuguni.
Na gode Asabe.
Yau.
Wannan shawarar taki na ji daɗin ta.
To alhamdulillah, eh za ni unguwa.
Za ki je unguwa kenan. To a da lafiya.
Allah ya sa.
To Dela ke kin san dama ta samu amma ba za ki gaya min in sani ba sai dai in ji labari a gari.
Eh, dama ta samu, amma dama ta
Kafa ki je ki mana fa wasa da gari fa. Kake mana da wasa da gari ya bare. Ya za a ce dama ta samu kuma ke ta kubce? Ta aka ta kubce?
Saboda haka kawai ba za a ɗauke min ƴar tawa kenan ɗaya ɗaya a kai to can wani gari ba.
A'a. To banda abin ki duk yarinyar da dama an kan ku haifa ta ku ce amma an kun haifa ta wasu ce.
Eh, ai haka za ka faɗa.
Ni ma ai ba dan garin nan ba ne banda abin ki. Zuwa ne kuma sanadiyar ku ne na kuma ke zaune a garin. Saboda haka babu yadda za ka haifi ya dama ka ce za ta mutu a gurin kai ta mutu a wani.
Ai dalilin da ya sa ba zan ma ba da auren ba kenan, saboda kai ba ɗan nan garin ba ne.
To kake mana wasa dan Allah da Annabi da arziki idan arziki ya zo mutum ya fara sin shi na arziki ga daman muna ji kiriki.
Amma in ya yarda zai aure ta ya ajiye ta a nan garin zan iya bayar da ita, amma in ba haka ba maganan aure babu shi.
Do Allah do Annabi Dela idan da yadda za a gyara abin nan a gyara shi. To kamar ke ce da iko da ita ne kenan ko?
Ba.
Saboda ke ce kika haifi yarinya kenan ke kike da iko da ita ke zaki kafa sharadi ko?
Maganar shari'a.
To inda yadda za a yi do Allah a gaya masa idawo a gyara abin nan saboda auren yarinyar nan fa aka mu mun huta fa. Za fa mu huta.
Ba za a yi ba uwa ba ya ba, kai ne ka ga hutu, ni kwan nan da ka ganin nan ban ga hutu ba. Yata tana nan a gida.
To ai ko bari in je in nemi yaron nan duk inda yake zan je in neme shi sai an saisaita abin nan.
Auha ba, Allah ya baka sa'a.
Ta baba yau ake akan aure, mutum bai za ya take gaskiya
Aka zo ka gamu da manya.
Allah ya kawo ruwan kuma abin da ake nema ya samu.
ba. Allah ɗaya gari ya sha bamban.
Allah ya taimake mu. Allah ya sada mu nan ta albarka.
Me yasa ake ta?
A'a.
Asabe?
Na'am. A'a, ni ce wallahi.
Yace to
A'a.
wallahi ruwan nan nake ta murna. Kai na yi murna da ruwan nan ba.
Abin alheri fa ya same mu.
To
Malam Ado ya kusan ɗaukar jika.
Asabe kenan a da ba, amma yanzu ai da sake.
To me ya faru?
To uwar ta ce in ya aure ta sai dai ta zauna a nan. Kin ga ai ita ta samu gurin zama kenan ko?
A'a, ba haka ba ne. Mutum da gidansu? Ba haka ba ne.
Mutum da gidansu ya zai zo gidansu da kai i zauna.
To, ai shikenan. Tun da haka din ne.
A'a.
To sai an jima ni zan karasa nika tahuna zan je, yaro bai dawo ba har yanzu.
To. A'a.
Wallahi.
To. Allah ya sauke.
Kai nawa gidan nan? 10. Kai. 10 fa. Yar ina ce?
Yar ina ce ko yar ƙasa ce.
Kai dan ina ne to?
Ni ma ɗan ƙasa ne.
Kai wai ni kake ga dan ƙasa ne kai ni baka sanni ba ne?
Ina kwa na san ka.
Ni ne baka sani ba?
Ƙwarai ma kwa.
Kai? Kai ba kanan Haladu ba ne zaka ci wani baka sanni ba?
Na san ma To.
Ka ji mutum da Allah.
Ban sani ba ma.
Salamu alaikum. Labaran?
Na'am.
Ai da Gurin ka zan je.
Ga zuwa. Bismillah gida fa.
Ah, bismillah.
To madalla.
Yaro dan matsa kaji.
In ga kuɗin ka ma tafiya ka.
Zancen na zama ne. Wato labaran.
Baba.
Na ga kamar ka a shirye ba da yau za ka koma ba.
Wallahi tallahi da yau nan yau ma dai ta kamata in tafi dan yanzu dole ma in bi irin wani motar yamma ɗin nan.
To. To yanzu ya za a yi kenan?
Abin da yasa na zauna kawai saboda in ji maganan nan. Amma har yanzu ba abin da suka ci. Kuma gani nake ina tafiya kamar wani zai mun gora akan yarinyar nan.
Kai. Wato labaran ni ma fa abin ya ban mamaki. Ni gani nake yi Bala Ado, ai gani nake to wace shawara za a yi ma ni ji nake uba shi yake da iko akan yasa. Ka san dai dan kar a ce ba a ba su hakkin su ba dai, amma kuma zance arziki ya zo ma. Ha? Ni wallahi gani nake kamar to amma dai ni sai dai in tema addu'a.
To.
Yanzu sai yaushe zaka dawo kenan kuma?
A gaskiya idan na tafi in je na fara harkoki na ba zan samu damar dawowa ba.
To
sai dai in na gama sannan in dawo. Sannan ji me ake ciki, sai dai kawai taimakon da kake yi.
Na
Zaka sake wuce min gaba kawai ka dan ji yadda abin yake.
ai an gama insha Allah.
To shikenan.
Wallahi ba dan dai abin ne baka ƙarya kusa da gida ba. Amma ni gani nake ai ko ni nace an yi tsakanina da Malam Adamu wallahi gani nake ba wani sake wani sance da za'i. Amma ka san rayuwa ce irin ta mutum ka haifi shi baka haifa halinsa ba.
An je ya samu. Wallahi tallahi.
To amma in ba haka ba ko uwa ce ko dai ko uwa ce kuma kai. Amma dai Amma dai goben zaka tafi da safe ai.
Ni ba na ganin to. Gwan a da daren nan fa zan bar mota. Mota da gari na wayewa za a waye gari da ni in dora da sana'ata.
To nagode, nagode labaran.
Na gode, ni ke da godiya wa, ni ke da godiya wallahi.
Nagode, nagode da girmamawa da kake mu.
Wallahi ni ke da godiya.
Kuma Allah ya tabbatar da abin.
Amin amin.
Allah ya sa shawarar nan a ce jinkirin ya zama na alheri.
Amin amin.
Nagode, Allah ya sauke ka lafiya.
Amin na gode, na gode fa, na gode.
Allah ya sauke ka lafiya.
Na gode.
Nagode girmamawa da kake min labaran aini ne da godiya wallahi.
Na gode, ni ke da godiya wallahi baba.
Nagode, nagode.
Yawa.
Shikenan yanzu labaran a ce bai miki ba, to waye zai miki a garin nan?
Baba, ana ta raɗe raɗin fa shi maye ne, kuma shi kaɗai ya rage fa a danginsu, duk sun ƙare.
Mai ya cinye shi, ya cinye yan uwan kenan. Ya cinye su saboda shi maye ne. Wannan irin zancen banza ne wannan.
Ba haka ba ne ba baba, kai bincike za ka gane abin da ake gaya maka gaskiya.
Ai ku dai idan ba kwa son mutum to sai abin da ku ga dama faɗa a kansa, ko kuma in an zuga ku shikenan sai ku yi abin da ranku yake so. To na ji, zan bincika.
Tom shi kenan.
Amma kyakkyawan mutum irin wannan, duk da dai ruwan zazzaɓi ne da shi dai, amma dai.
Ta baba yau ake akan aure, mutum bai za
To ni na shiga gida baba, sai ka dawo.
A san rai.
Asaban na jinki.
Yallaɓai. Shin labaran kuwa ɗan garin nan ne kuwa?
Kwarai kuwa. Ai sarautar asalinta su saboda su mutane ne masu yawace yawace.
Eh.
Sai ya zamanto a karɓe sarautar daga hannun kakansu, sai aka baiwa kakana, shi kuma kakana sai ya bai mahaifina.
Ayya.
Ni kuma sai na gaji mahaifina. Kin ji yadda abin yake.
Ashe shi ma yallaɓai ne, kai ma yallaɓai ne.
Kwarai kuwa, ni ma in na gan shi zan ce mai yallaɓai, shi ma ya ce min yallaɓai.
Eh.
Kin gani?
Haka ne, haka.
Eh.
To me isa kuma ake waɗansu maganganu a kansa?
Ai wannan sha'aninku ne na mata. Ba za ku auri mutum ba sai kuma ku yi mai sharri.
Haka ne?
Kwarai kuwa.
To,
Kin ji dai yadda labarin yake.
haka ne.
Eh, shi ne tarihin abin akan tambaye ki da yake yi.
Gani. To ai dole ne in tambaya.
Eh, fatan kin gamsu.
Tambaya. Na gamsu, tambaya kuma tana da kyau. Ko me za a yi, a yi tambaya a kai.
Haka. Kwarai kuwa. Ai shi ne.
Yawwa, ka a yi abu da ka, kuma daga baya a zo a yi da an sani.
Ta baba yau ake akan aure, mutum bai za ya take gaskiya ba. Allah ɗaya gari ya sha bambam, me yasa
Mala Ado, nema fa kake ka zubarwa da kanka mutunci a garin nan.
Na'am.
Yanzu da yaran dangin yaran nan suna nan, abin da ka faɗa yanzu zai masu daɗi a zuciyarsu.
Ai Malam Balaraba, duk abin da ka ga ya faru da wani kulle-kulle da wani shige da fice, to sharrin uwar yarinyar ne. Da tuni ma ni na bar garin ba dan yar ba. To yan nake tunani kan tafi mu barta saboda kan yi wutar banza.
Amma fa da ka bar baya da ƙura, ka yi nisa amma fa sawunka yana baya.
To abin da na guda kenan, shi yasa ni ma din na tsaya na ce to a taimaka min da addu'a. Duk sanda Allah ya jarabce ka da abu, to addu'a ita ce maganin. Ka san ba abin da yafi ƙarfin Allah. Da abu addu'a ce.
Addu'a ai muna yi, amma ni a shawarce ita matar ka rarrashe ta ma akan shi al'amarin nan da yake zuciyarka.
Eh.
Ita su wasan mata ba a ba su abu a dunkule, sai an yi musu yi fulla fulla.
Ba ni uwar yarinya a rarrashe ta, ni zan rarrashe ta?
A ita matarka yanzu ba ta da haƙƙi akan yarinyar nan?
A'a, da hakinta ta kai ni ne, da ita da ita duk fa ƙarƙashin na suke. Ha.
Haka ne.
To saboda haka ka bar ni dai da su kawai, ni na san abin da zan yi. Ba na son ne in yi wutar banza. Shi yasa ka ga eh.
To shikenan. To ya damuna?
A damuna fa ta ban ta yi albarka, alhamdulillah damuna.
Kai, amma fa wake na zuba yaya a ƙasan kai.
Ai dan haka kaga hankali na fi karkata akan waken nan, saboda bara na yi waken nan dan gujungu, na ji daɗin yinsa. Damuna fuka ta yi kyau, ta yi albarka. To inda ta yi albarkan nan haka muke so mu samu ƴaƴa sirikai ƴan albarka manoma. Yawwa.
Amin.
Kan je in ba ƴata wanda bai da zuciya.
Amin. Amma wake fa yana zuba yaya.
Ai ban shi na fi hankali na fi karkata kansa.
To Allah ya taimake mu.
Eh, kaga wake, kaga wake dan gujungun nan, kaga dan gujungun nan ba fa zan bashi ba.
Amma mu yi addu'ar dai.
Eh, saboda bara na yi shi ya kyau jan nan.
Ai dole ma a yi.
Eh, eh, jan nan.
Har farin.
Ka je ga waje. Dan Allah dubo waje. Ka gani ko?
A gida yayi ba.
Ka ga gida?
Wallahi yayi.
Ka ga gida? Ka ga can ban ɗaki ne.
Yayi sosai. Na?
Ban ɗaki ne, eh. Ka gani?
A yayi.
Ka gani ko?
Na gani ba.
Yayi ko?
Sai.
Yawwa. To ka ga nan ɗaki ne.
A gida yayi kyau.
Wannan kuma itatuwan da za mu dasa ne ya zama uku, dama ka ga ga ɗaya.
Bishiya? Eh, ga wata ma.
Ta fara fitowa, eh.
Yi wallahi.
To ka ga ga wani ɗakin. Ka gani?
Eh.
Ga kuma wani fili nan haka. Ka gani? Leƙo ka gani sosai. Gida ai ya zama namu.
A gida yayi kyau.
A'a to.
Alhamdulillah, na gode Allah.
Mun gode ma Allah.
Dama tashin hankali na yawon hayan nan babu.
Gida yayi ko?
Gida yayi.
To ko biki aka tashi na sai mu shagalin mu.
Babu bikin wa?
Bikinka.
Hajiya baba.
Allah ya hora kuɗin siyan gida kuma Allah sai ya kawo na aure. Ka zaɓi yadda kake so. Yawwa.
To baba.
Don ba mu da matsala yanzu ta gida. Allah ya ba mu gida mun siya, mu ba wasu ma, mu dafa mu bayar.
Nan za mu tsaya ai. Mu bayar.
Yawwa.
Mu tsaya a nan.
Ya yi maka?
A yayi.
Kamar inda. To, yanzu
Wato kullum tashin hankali na yawon hayan nan da muke yi.
to Allah ya raba mu da shi.
Wallahi.
Yanzu sai dai mu kira wani ya ci arziki.
A sosai ma.
Sai mu dafa kuma mu ba wani.
In Allah ya gida yayi.
Ka gani? To, ka gani. Ko abokananka ka shigo da su gida kai tsaye ba matsala, gidanku ne.
Ga ɗaki na.
In haya ne sai a ci a dakata da matan aure.
Salamu alaikum.
Ah?
Asabar sarkin gyare-gyare.
Na'am. Na yi farin ciki da na ganka.
To, Allah ya sa alheri madalla.
Dama ina neman ka. A alheri ne, domin abin alheri ne ya samu.
To,
Wani gida aka kawo min talla.
na'am.
Zan siya. Shine nake neman ka, ka shige min gaba.
A'a. Ai wannan abu kamar da ƙasa, in ji mai ciwon ido. To yau ne za a yi cinikin?
Gobe goben nan ne in Allah Ubangiji ya kai mu, da baka zo nan din ba ma zan je in same ka.
To Allah ya kai mu, Allah ya kai mu, Allah kuma to Allah ya kai mu, kuma Allah ya sanya alheri a cikin cinikin.
Amin.
Allah ya sa kuma da mun je za a kammala shi. In kai na yi farin ciki wallahi.
Amin amin. Allah zai daidaita, Allah zai daidaita.
Na yi farin ciki wallahi. To ai kaga sana'a ta yi. Na ji daɗi wallahi.
Wallahi Allah zai daidaita tunda akwai kuɗi a ƙasa.
To sai an jima.
Allah zai daidaita. Ai sana'ar da muke yi ba ta banza ba ce. Dole mutum ya sai muhalli.
Haƙƙi akan aure mutum ba za ya take gaskiya ba. Allah ɗaya gari ya sha bamban. Me yasa ake